To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar wa majalisa kasafin kuɗin da ya zarta dala tiriliyan 13. Shugaba Donald Trump kuma ya ce ba zai halarci muhawara ta yanar gizo ba da abokin takararsa na Democrat Joe Biden. Za mu kuma je gabashin Afirka, inda aka yi wani bikin gargajiya na yaye wasu samari 'yan Masai daga rukunin matasa zuwa na dattawa duk da annobar corona. Shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar wa Majalisar Dokokin Najeriya kasafin kuɗin shekara mai zuwa wanda ya haura naira tiriliyan 13, kwatankwacin dala biliyan 34 na Amurka. Annobar corona ta janyo koma baya sosai ga tattalin arzikin Najeriya, wanda ya dogara sosai da man fetur. To amma duk da haka shugaba Buharin ya ce yana sa ran tattalin arzikin zai bunƙasa da kashi 3% a shekara mai zuwa. Daga Abuja ga rahoton Ibrahim Isa.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa kasafin kuɗin Najeriya na baɗi na daban ne idan aka yi la'akari da irin halin da Najeriya ta samu kanta kamar sauran ƙasashen duniya, wato irin illar da cutar ko annobar corona ta yi a kan al'amuran tattalin arziki a ƙasar. Wannan ne ya sa gwamnatin ta dukufa wajen nemo hanyoyin da za a tsamo ƙasar daga durƙushewar tattalin arziki tare da inganta rayuwar jama'a. Don haka, kamar yadda shugaban ƙasar ya bayyana, an ƙiyasta cewa kasafin kuɗin zai ci akalla naira tiriliyan 13 da ɗoriya, kuma za a kashe fiye da naira tiriliyan 5 ne wajen harkoki haka na gudanarwa na gwamnati. Sannan za a kashe kusan naira tiriliyan 3 da ɗoriya akan abin da ya shafi biyan albashi, da kuma wani fiye da tiriliyan 3 ɗin akan biyan bashi da ake bin ƙasar, sai kuma wasu biliyoyin naira da za a kashe wajen biyan kuɗin fansho da sauran hidimomi da suka shafi al'umma. Shugaban Najeriya ya jaddada cewa duk da cewar an fuskanci wannan ƙalubale na tattalin arziki a shekarar da ta gabata, gwamnati ta iya aiwatar da wasu ayyuka domin inganta rayuwar jama'a. Kuma wannan kasafin kuɗi na baɗi sai da aka yi dalla-dalla wajen duba hanyoyin da za a samu kuɗin, wanda ciki har da abin da ya shafi kuɗin shiga da za a samu daga mai, wanda aka kiyasta cewar kowace gangar mai za a sa ran sayar da ita akalla dala 40, kuma za a samu wani kaso na wannan kasafin kuɗin tare da cike gibi daga rance da kuma irin tallafi da Najeriya za ta iya samu daga hanyoyi daban-daban.
Ibrahim Isa kenan. Shugaba Donald Trump ya ƙi halarci muhawara ta yanar gizo da abokin hamayyarsa na Democrat Joe Biden. Hukumar da ke yanke shawara kan yadda muhawarar ta makon gobe za ta kasance ta ce dole a yi ta ta intanet. Ta ɗauki matakin ne bayan an gano Mr. Trump yana da corona. To baya ga shugaba Trump ɗin, manyan jami'ansa da yawa ma sun kamu. To ko yaya hakan ya faru? A cikin wannan rahoton na Badriyya Tijjani Kalarawi za mu ga ko fadar White House ta kiyaye matakan kariya na cibiyar yaƙi da koronar.
Ta yaya shugaba Trump da manyan jami'ansa suka kamu da cutar corona? Bari mu duba sharuɗan da aka gindaya domin dakatar da yaduwar cutar. Ko fadar White House ta bi dokokin? Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa CDC ta ce mutane su dinga sanya takunkumi a cikin jama'a ko kuma cikin waɗanda ba sa daga cikin iyalan da suke zaune tare. Jim kaɗan bayan sallamo shi daga asibiti, shugaba Trump ya cire takunkumin daga fuskarsa tare da shiga fadar White House, duk wadda cewa yawanci ƙwararru sun ce zai iya yaɗa cutar. Hukumar CDC ta ce masu shirya taruka su tabbatar mutane sun ba da tazarar kafa 6 tsakaninsu da mai da taruka a buɗaɗɗen wurare saboda suna rage haɗarin yaɗuwar cutar. Sai dai ana kallon taron da aka yi a lokacin zaɓen Amy Coney Barrett domin maye gurbin alkalin kotun koli Ruth Bader Ginsburg wadda ta rasu, ta yiwu a nan aka yada cutar. Duk da cewa ƙarƙashin dokokin birnin Washington an haramta tarukan jama'a sama da mutum 50, da alama wuraren gwamnati kamar fadar White House ba sa daga ciki. A bayyane take karara, mahalarta taron ba su bi dokar ba da tazara ba a lokacin sanar da sunan Barrett a waje da kuma cikin fadar White House. Idan gwajin ya nuna ka kamu da cutar corona, Hukumar CDC ta ba da shawarar ka keɓe kanka daga cikin mutane, amma lokacin da ake masa maganin cutar coronar, Mr. Trump ya fice daga asibiti inda aka tuƙa shi a mota. Masu suka sun ce fitar da ya yi ya sanya jami'an tsaron da ke cikin motar a haɗari. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ce waɗanda suka kamu da cutar su sanar da waɗanda suka yi mu'amala da su domin su je gwaji, hakan zai rage yaduwar cutar. To amma babu tabbas ko shugaba Trump da Joe Biden sun kusanci juna a daren da suka yi muhawara, sai dai ba a sanar da tawagar Biden cewa Trump ya kamu da corona ba sai lokacin da aka yada wa duniya. Har wa yau ɗaya daga cikin tawagar 'yan jarida a fadar White House da ya kamu da cutar a makon da ya wuce ya ce ba a tuntuɓe shi ba domin gano waɗanda ya mu'amala da su. Can kuma a New Jersey, jami'ai sun yi korafi cewa fadar White House da jam'iyyar Republican ba su ba da isassun bayanai da za su yi amfani da su domin bibiyar waɗanda suka halarci wani taron tara kuɗi na shugaba Trump ba a kulob ɗinsa na wasan golf.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mahukuntan Mali sun sanar da sakin fursunonin siyasa da na soja fiye da 10 waɗanda aka kama a lokacin juyin mulkin da ya kawar da shugaba Ibrahim Boubacar Keita a watan Agusta. Sun haɗa da tsohon Firaminista Bubu Sise. Sakin ɗaurarin na ɗaya daga cikin sharuɗin da manyan ƙasashe da kuma ƙungiyar ECOWAS suka giciya kamun su koma yin cikakkiyar hulɗa da Malin. Mace ce za ta zama shugaban ƙungiyar cinikayya ta duniya a karon farko a tarihin ƙungiyar na shekara 25. An tabbatar cewa a yanzu 'yan takara biyu ne za su fafata, wato tsohon ministan kuɗin Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala da ministan kasuwancin Koriya ta Kudu Yoo Myung-hee. A watan gobe za a bayyana wadda ta yi nasara. Duk shekara 15 al'ummar Masai a gabacin Afirka kan gudanar da wani bikin al'ada inda matasa maza mayaka ke zama sabbin dattawa. Waɗanda suka halarci bikin na bana an haife su ne tsakanin 1985 da 1994. Duk da irin ƙalubalen da ake fuskanta saboda annobar COVID-19, an gudanar da sabgar a ƙasar Kenya. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Ian Wafula.
Yanayin ya fayyace komai. Shekara 15 kenan tunda suka haɗu kamar haka. Wannan Olengeshe kenan, wani biki na ƙabilar Matafato. Biki ne wanda matasa 'yan ƙabilar Masai ke zama magidanta a cikin al'umma. Tobiko Kasai ne mai shekara 29 na ɗaya daga cikin matasan.
We are being blessed.
An sa mana tubarraki.
And today is the day that two age groups are put together to form one age set.
A yau ce kuma ranar da rukuni biyu na masu shekaru daban-daban ke haɗuwa don zama tsara. Kuma yau ce ranar da za a raɗa mana suna guda, sannan iyayenmu su sa mana albarka mu zama magidanta.
And today is the day that we will be given one name, and our fathers will bless us to be men.
Dattawa na yin wannan haɗin gargajiya na jini da madara da ake shafawa matasan a matsayin wani abin sanya musu albarka. Dole ne Tobiko da sa'o'insa su samu wata sanda su riƙe da wani lofan icen kuka kafin ganawarsu da dattawan. An kammala shagulgulan da cin abinci da rawa ba tare da an kiyaye da sharuɗin kariya daga cutar corona ba a ƙasar da mutane fiye da 30,000 suka kamu da cutar. Gwamnatin Kenya ta haramta taron haɗuwar mutane fiye da 100, sannan ta sa sanya takunkumi ya zama dole don shawo kan annobar. Sai dai dattawa a nan sun yi ikirarin cewa sun sami izinin gudanar da bikin.
Idan aka ɗage bikin, ba za mu kasance da wani zaɓi ba illa na mu jira. Sai dai dole a yi shi a cikin shekaru 15 ko kuma akwai mummunan sakamako. Don hakan zai shafi yaye rukunin tsara na gaba.
We've heard about Corona, but I think God is in control, because truly you can see possible to keep social because of the activities that go through this place.
Mun ji labarin corona, to amma ina jin Allah na karewa. Saboda a gaskiya za ka iya gani zai yi wuya a tabbatar da tsarin bayar da tazara saboda hidindimun da ake a wannan wuri. Wani abu kuma shine za ka iya ganin cunkoson irin yadda al'ummar Moran suka zo a yau.
And also another thing, you can see the traffic.
Mataimakin shugaban ƙasar ta Kenya, William Ruto, na daga cikin manyan jami'ai da suka halarci bikin, abin da ke nuna saɓani na kiyayewa da dokar da hukumomi ke sa a bi don yaƙi da cutar corona.
Tafagen wasanni, shugaban hukumar wasannin motsa jiki ta duniya Lord Coe ya ce ya yi amanna ya kamata a ba 'yan wasa 'yancin nuna alamomin kokawa a siyasance a lokacin gasar Olympics. Dokokin Olympic dai sun haramta yin duk wata farfaganda mai alaƙa da siyasa ko addini ko kuma launin fata. Ana dai ta kiraye-kirayen a sauya dokokin. To, Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London. To, sai in ce mu kwana lahiya daga nan BBC London.